وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Babu shakka wannan rana rana ce ta musamman, rana ce wacce take ba ɗan adam farin ciki kuma ta cika zuciyarsa da tausayi. La'akari da wannan rana ake miƙa wa marayu waɗanda iyayensu suka koma zuwa ga Ubangiji gudunmuwa wacce bayan Allah suka tara domin a tallafa wa marayun, kamar yadda shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, ya bada umarni duk Najeriya, kowace jiha, jiha 36 da birnin tarayya Abuja da kuma dukkan ƙananan hukumomi 774 da ake da su a Najeriya, cewa wannan wata na Ramadan cikin ayyukan alkhairi da za a yi, dole ne a nemi gudunmuwa a ba marayu, a tallafa musu da abinci, a tallafa musu da tufafi da za su saka a ranar sallah, yadda ba za su tashi ranar sallah su rasa me za su ci ba, ba za su tashi ranar sallah ya zama ba su da tufafin da za su je idi ba, sai dai su riƙa kallon 'yan gata waɗanda iyayen suke da rai, sun ci abinci, sun sa tufafi, za su je masallacin idi. Sannan shugaba ya ce kada abin ya tsaya a nan, a kuma duba abin da ya shafi ilimi na waɗannan marayu. Wanda ya sa a shekara ta farko an sa marayu guda 100 makaranta ƙarƙashin wannan kwamiti. A shekara ta biyu an ƙara sa marayu guda 100, ya zama maraya nawa? 200. A shekara ta uku 'yan kwamiti sun ji daɗin dambe, sai suka kai ƙafa, sai suka sa maraya 120. Yanzu marayu sun zama nawa? 320. Su ne marayu da suke karatu, wannan kwamiti take ba su gudunmuwa. To ba nan abin ya tsaya ba, bana bayan Allah yadda za a sa irin waɗannan marayu, baɗi muna da rai har mu kai lokacin da za su fara kammalawa suna fitowa. Shugaba ya ɗauki ilmantar da maraya da muhimmanci. Wannan ya sa a program na scholarship da ake ba masu zuwa su karatun digiri, waɗanda shugaba ke ba priority su ne marayu. Duk wata dama da aka samu za a je a irin wannan karatu.
Cikin ɗalibai da shugaba ke ba su scholarship, wanda a kowace shekara ana ɗaukar su da ba za su gaza mutum 10 ba, ake turawa jamhuriyar Nijar, da dama daga cikinsu marayu ne. Waɗanda suka fara kammalawa suka fito a halin yanzu, wanda ya zama overall best student a wannan university gaba ɗaya maraya ne cikin yaran da shugaba ɗauki nauyin su aka tura zuwa jami'ar. Aka samu jami'ar gaba ɗaya da duk Afirka da suke karatu a wurin, amma ba a samu, wato a wannan university ba a samu yaro haziki kamar wannan marayan ba. Marayan ya fito daga jihar Adamawa. Dama shugaba ya ɗauki nauyin karatunsa ya gama sakandare, daga nan aka ba shi scholarship cikin irin waɗannan yara. Wannan yake nuna waɗannan yara marayu da kuke gani akwai 'yan baiwa a cikinsu, akwai masu ƙwaƙwalwa a cikinsu. Idan muka taimaka musu suka je suka yi ilimi, nan gaba su za su dawo su riƙe Najeriya, ko ana so ko ba a so. To kasancewar an nuna musu tausayi da jin ƙai, da wuya ɗaya daga cikinsu ya dawo ya zama minista ya zama ɓarawo. Da wuya ɗaya daga cikinsu ya zama gwamna kawai ya mirsisi ya sace kuɗin jama'a, ya ke musu ƙarya a talabijin, ya sace kuɗin marayu, ya sace na kutare, ya sace na makafi, ya sace kuɗin mata masu haihuwa, ya sace kuɗin maganin cizon sauro, ya sace kuɗin, kawai ya zo ta mutane ƙarya a talabijin da musu tausayawa rayuwa. Kenan idan za su fara kawowa zuwa a cikin ƙasar.
Insha Allah.
Cutar da aka yi ƙwara ya kawo su matakin da za a a London, ɗaya namiji ɗaya mace, zai kai kamar shekara 3 da suka wuce. Namijin zai karanta nursing, matar za ta karanta midwifery, amma a London za a je a karatu. Ƙa'idodin da aka bayar, dukkaninmu muna da 'ya'ya namu na cikinmu da sun cika wannan ƙa'idodin da za a ɗauka. Amma shugaba haka yi mirsisi ya ce bisa umarninsa waɗannan scholarship dama da aka samu ba za a ba kowa ba sai maraya. In ka ce ka matsa sai an ba ɗanka, to ka mutu sai mu ba ɗan, amma dai kana nan da rai ba za a baka bai, ji shugaba. Ya ce sannan marayu sai waɗanda iyayensu sun yi wa da'awa hidima kafin su mutu, domin a nuna cewa wanda ya addinin hidima kada ji tsoron mutuwa sai 'ya'yansa za su yi, al'umma za su zo su kula da 'ya'yansa. Haka da muka da ji muna gani aka yi ta cigiya sai da aka samo yaran da suka cika waɗannan sharuɗa. Shi ake cewa tausayi, shi ake cewa rahama. Ba zan manta ba, a wannan shekara, kamar yadda nake faɗa jiya wajen tafsiri, masu bibiyar social media sun gani bayan tafsiri da shugaba ya gabatar a Adamawa, sai da ya shirya dinner ta cin abinci, buɗe baki, iftar tare da marayu, inda aka tara marayu kamar haka, aka gasa raguna, aka soya kaji, aka yi pepper chicken, aka yi mixed grill, aka yi shish kebab, aka yi samosa da Pringles, aka yi donut da ga kunu marɗan da kunu irin ɗan Adamawa, wanda shi ba a filan ake sawa kai huce ba, a fili ake sawa ya sayi. Duka babu irin abin da ba a tanada ba domin a ga waɗannan marayu an kyautata musu. Aka yi fruit salad, salad aka haɗa iri-iri, aka haɗa crayfish da kifi da shrimps. Irin da kifi sun ga bala'i da idan ka ga yadda aka yi wannan gaisawa da yaran da farin cikin da ke fuskar yaran, ka fashe da kuka baka sani ba. Min khalfihim zurriyatan dhi'afan.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله.
فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah ya ce wa yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan. Mu da muke da 'ya'ya, wata nan za mu mutu, za mu bar zuriya mai rauni. Ya muke so wa'annan 'ya'ya namu su rayu bayan mutuwar mu? Dukkan mu kowa na jin tsoron bayan mutuwar sa a ce ɗansa ya sangarce, a ce ɗansa ya gagara samun ilimi, a ce ɗansa ya zama mabaraci saboda mutuwarsa. Allah ce to in kuna jin tsoron haka ta faru da 'ya'yanku, to ku ji tsoron Allah ko kuma ku ɗauki mataki akan 'ya'yan waɗanda su yanzu haka Allah ya karɓi rayuwar ta iyayen. Abinda wannan yake gwada muku shine duk taron mu nan gurin gaba ɗaya, idan Allah ya ce a yau ɗin nan yana so 'ya'yan mu duka su zama marayu, da Allah ya karkare da mara Muhammad.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Allah ya ce ashe ba mu same ka maraya ba, kana maraya, amma duk da haka da Allah ya same ka a matsayin maraya, fa'awa, sai Allah ya baka makoma, Allah ya maka gata, shine fa'awa. Allah ya lura da kai, duk abubuwan da kake buƙata da kana da uba, uban zai yi, Allah ya ɗauki wannan ya zame maka gata. Ashe Allah bai maka wannan ba. Bayan haka,
ووجدك ضالا فهدى.
Da Allah ya same ka baka kan shari'a, sai Allah ya sauka maka da Qur'ani, aka zo da wannan shari'a da wannan haske, ka zama kowa sai dai ya dosana daga wajenka. Wannan ma ba girmamawa ce Allah madaukin sarki ya maka ba? Sai sake ce masa,
ووجدك عائلا فأغنى.
Ashe Allah bai same ka talaka ba mai kuɗi ba, amma fa agana, Allah ya wadata ka. An yi futuhat, Allah ya zo ya bunƙasa musulunci da tattalin arzikin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu Islam din sai ya ɗauki nauyin ka, ba kai ake neman ka kawo masa gudunmuwa ba. Sai ga annabi ya kai matsayin da zai tara sahabbai gaba ɗaya ya ce man mata wata raka malan fali warasatihi, duk wanda ya mutu ya bar dukiya ku raba wa masu gado. Amma ya ce man mata wata raka dainan Audu ya Arfa ilayya wa alayya. Manzo Allah ya ce amma duk wanda ya mutu ya bar bashi, ko ya mutu ya bar yara ƙanana aka rasa yadda za a yi da su, da bashin da yara ƙanana duk aka tura aka kawo wanda ya ɗauki nauyin su. Irin wannan ne abin da shugaba ya hango, ya ce daga yanzu marainiya inda har ta haddace Alƙur'ani mai girma, to ba ƴan uwanta dangi talakawa ba wanda zai aure da ita. Ba zai yi marainiya hafi za a bata tana wata gari akan titi har wani abu ya taɓa tarbiyyarsa ba. Shi zai mata kayan aure da kayan ɗaki ya aure da ita. Kuma tun da aka fara wannan program kamin Ramadan da mun aure da guda 31 a nan. Shugaba da kansa ya zo jagoranta ya aure da su. Kuɗin da aka biya aka aure da su miliyan 30 da wani abu, shugaba ya kawo kuɗi ya ba da ya ce aure da su. Bayan wannan shi da kansa ya zauna ya jagoranci program ɗin. Komi a cikin su guda 11 mahaddatan Alƙur'ani mai girma ne. Hafiza ce ta haddace Alƙur'ani izo 60. Abin ya ba mu sha'awa, tun daga sadaki za ka gane cewa masu auren marayu sun san darajar marayu. Wannan shi ne abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya kasa da shi.
لا تقهر.
Tun da maraya ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah madaukin sarki ya zo ya baka gata. Mar yatima amma wannan tun ƙarfin Qur'ani kayan sa gaban annabi, alamar da za ka gane wannan kawai ɗan iskar gari ne bai da aitan da zai kaziru bidin.
أرأيت الذي يكذب.